الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da ranar 17 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 29 ga watan 4, 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 208 a cikin wannan sura, kuma shine darasi na 17 a cikin wannan wata mai albarka. Muna cikin aya ta 272, faɗin Allah ta'ala: laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce: laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Wannan ayar mun fara karatunta a jiya, mun karanta asbabun nuzul da malamai suka ambata na dalilin saukarta, wanda ƙarshe abin da wa'annan asbabun nuzul ɗin suka kunsa suna bayyana mana cewa a farkon karo, wato dukkan wanda ya musulunta a farko-farkon musulunci, duk wanda ya musulunta sai yana kyamar ya bayar da sadakarsa ga wanda yake mushriki. Ba sa son suna taimakawa mushrikai ko da ko makusantansu ne, suna kyamatar su taimaka musu ko kuma su ciyar da su daga sadakokinsu. To har suka kai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aya ta sauka akan wannan. Wasu asbabun nuzul kuma suka nuna manzon ne da kansa ya ce su daina ciyar da mushrikai tun daga talakawa nan na musulmi. A farkon karo suna taimaka musu, daga baya da talakawa musulmai suka yawa sai annabi ya ce su daina ciyar da su, wataƙila wannan ya tilasta su idan sun matsu su shigo musulunci ta dalilin wannan. Idan suna ganin ga dangin sunan musulmi suna da dukiya amma sun ƙi taimaka musu ba don komai ba sai don kasancewarsu mushrikai, to wannan mai yiwa ya ja hankalinsu su shigo musulunci don su riƙa samun wannan taimakon. To sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa cewa al'amarin ba haka ba ne, laisa alaika hudahu, shiryar da su baya kanka. Ana fuskantar da wannan khitab din ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da aka ce hudahum, wannan damiri yana komawa zuwa ga dukkanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummatul da'awa da kuma ummatul ijaba. Dukkan wanda ya shiryu to shiryar da su, shiryan sa ba a hannun manzon Allah take ba. Nan ana nufin shiriya ta gaman katar, domin shiryar da ake korewa a nan ita ce shiriya ta gaman katar. To wannan shiryar ba a hannunka take ba, balantana ka hana su sadaka domin su musulunta. Idan har Allah bai kaddara musuluntarsu ba ko an hana su sadaka, to ba za su musulunta ba.
Da haka shiryar su ba a hannunka take ba, balantana a hana su sadaka ko a hana a taimaka musu ko a kyautata musu, wai dan wannan ya tilasta su su shigo musulunci. To shiryar da su ba a hannunka yake ba. To nan shiryar da aka korewa manzon Allah ita ce hidayatut tawfiq, shiriya ta gaman katar. Amma shiriya ta bayani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato an wajabta masa yawa al'ummansa bayani, ya shiryar da su shiriya ta bayani. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da saƙon abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. A wata ayar ya ce inna ma alayka in alayka illa albalagh, ba abin da yake kanka face isar da saƙo. Wannan ayar da Allah ya karanta tana Ma'ida aya ta 67. Wannan kuma in alayka illa albalagh tana cikin suratul Shura aya ta 48. Allah ya ce in alayka illa albalagh, ba abin da yake kanka face isarwa, isar da saƙo. Amma kimsa shiriya a cikin zukatan mutane wannan ba aikinka ba ne. A wata ayar ya ce fazakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir, ka tunatar kadai, kai mai tunatarwa ne, aikinka shine ka tunatar da mutane, ka shiryar da su shirya ta bayani. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba a sanya ka akan su ka zama mai tankwasa su ko mai tilasta su ba. Suratul Ghashiya aya ta 21 zuwa ta 22. A wata ayar ma Allah ya ce fa inna ma alaikal balaghu wa alaina hisab, kadai abin da yake kanka shine isarwa, isar da sako, ka shiryar da su shirya ta bayani. Amma wa alaina hisab, bincike da hisabi namu ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Ra'd aya ta 40. Zuwa ga ayoyi masu tarin yawa da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna cewa shiriya ta tawfiki wannan aikin Allah ne, amma shi manzo an ɗora masa shiriya ta bayani, an tilasta masa, an wajabta masa ya shiryar da mutane shiriya ta bayani, hidayatu ad-dilala wal irshad, wato shiriya ta karantarwa da irshadi. Amma hidaya ta tawfiqi wannan baya kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba a ɗora masa wannan ba, kuma ba aikinsa ba ne, haka ba wajibi ba ne a kansa wannan, ba ma ba yi da ma wannan kudurar, ma'ana ba yi da kudura, Allah bai bashi wannan kudurar ba ta ya kimsa shari'a a cikin zukatan mutane. Manzo Allah inda yana da wannan kudurar to da ya shiryar da amminsa Abu Talib, amminsa Abu Talib baban Sayyidina Ali radiyallahu an. Manzo Allah ya so shiryansa matuka, ya so haka, har Allah ya gaya masa a can wata aya innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Ya ce masa innaka la tahdi man ahbabta, kai baka shiryar da wanda kake so, sai dai Allah shi da yake shiryar da wanda ya ga dama. Ashe inda annabi yana da kudura ta ya shiryar da wani shiriya ta gaman katar, to da ya shiryar da amminsa Abu Talib. Amma manzo Allah bai bashi wannan damar ba, domin wannan aiki ne na Allah shi shi kadai. Shiriya ta tawfiqi aikin Allah ne shi shi kadai subhanahu wataala. To shi yasa aka nuna wa manzon Allah cewa a hana wa mutane wato mushrikai sadaka, kafirai sadaka dan su musulunta, dan a tilasta su su musulunta. To aka nuna wa manzon Allah wannan ba aikinsa ba ne. To akan wannan sai ya nuna cewa ashe ya halatta bayar da kyauta, bayar da sadaka wadda ba ta farilla ba ga talakawa wanda ba musulmi ba. Mutum ya zo mabukaci talaka wanda ba musulmi ba, to ya halatta ka taimaka masa, ka bashi sadaka, ya halatta wannan, ya halatta babu laifi, musamman idan sun kasance makusanta ne. Shi ba musulmi ba ne amma kuma makusancinka ne, yana da dangantaka da kai ta jini, dan uwanka ne ko kananka ko wani abu irin wannan, ko wanda kuke da dangantaka da shi ta jini. To kaga wannan wato ya halatta babu laifi ka taimaka masa da abun sadaka wadda ba ta wajibi ba. Malamai suka ce amma da sharaɗi kar su kasance daga cikin kafirai wanda suke yaƙar musulmi, ko kuma kar su kasance daga cikin kafirai wanda suka aikata wani ta'addanci ga musulmi wanda zai hana musulmi su yi musu ihsani. Kar su kasance cikin irin wa'annan. Idan sun kasance cikin kafirai wanda suke yaƙar musulmi, suke ta neman hanyar da za su bi su ga sun karya musulmi, Duk wani abin da zaka ba su na taimako, to kamar ka ƙara musu ƙwarin gwiwa ne wajen su yi amfani da wannan damar su ƙara ƙarfi don su zo su yaƙi musulmi. To malamai suka ce wannan baya halatta a ba su, wasu daga cikin malamai, saboda faɗin Allah ta'ala: la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah ya ce Allah bai hana ku ba game da waɗanda ba su yaƙe ku ba, kafiran da ba su yaƙe ku ba a cikin addini, kuma ba su fitar da ku daga gidajenku ba. Allah bai hana ku kyautata musu ba, Allah bai hana ku yi musu adalci ba. Inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Allah yana son masu adalci. Ashe kafiran da ba su yaƙe mu ba muke zaman lafiya da su, wannan ya halatta mu ba su abin nan sadaka, mu ba su taimako, mu ba su sadaka. Allah ya ce inna ma yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid dini, kadai Allah yana hana ku ne, Allah yana wato hana ku ku bayar da kyautar ku, wato sadakar ku, ko kuma taimakon ku ga waɗanda suke yaƙar ku a cikin addini. Da in kun taimake su kamar kun taimaka musu ne akan su yaƙe ku. Wa akhrajukum min diyarikum, kuma suka fitar da ku daga gidajenku. Wa zaharu ala ikhrajikum, kuma suka taimaki juna akan su fitar da ku din, su kore ku. An tawallahum, Allah ya hana ku jibince su, ku taimake su. Wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun, dukkan wanda ya taimake su daga cikin ku, Allah ya ce wa'annan su ne azzalumai. To kaga da wannan ayar malamai suka yi hujja wajen nuna rashin halaccin bayar da sadaka ga kafiri wanda yake mai yakar musulmi ko yake aikata wani abu na ta'addanci ga al'ummar musulmi. Amma kafiran da ba sa yakar mu, ko kuma an yarjejeniya ta zaman lafiya da su, ko 'yan ƙasa ne wanda ake zaune lafiya da su, to wannan ba laifi. Ga hadisi na Nana na Asma radiyallahu anha, Asma bintu Abubakar radiyallahu anha, lokacin da mahaifiyarta ta kawo mata ziyara daga Makka, lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, mahaifiyarta ta tako ta zo har garin Makka, tana ne har garin Madina, tana neman taimakonta. Ta ce ba zan taimake ki ba sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta tambayi manzon Allah, manzon Allah ya mata izini, ya ce ki taimaka wa mahaifiyarki, ki sadar da zumuncinki da mahaifiyarki. Da haka ta taimake ta, ta mata ihsani. Haka kuma akwai hadisi wanda wato malamai da yawa sun fitar da shi. Daga ciki akwai Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda shi ya fitar da shi da wannan lafazi da zan ambata, cewa wata bayahudiya ta zo wajen Nana Aisha, anna imra'atan yahudiyya ta zo wajen Aisha, ta tambaye ta, sa'alatha, ta tambayi Nana Aisha abun buƙata, fa a'tatha, Aisha ta biya mata bukatanta, ma'ana ta bata abin da ta nema daga wajenta. To da ta bata, sai bayahudiyan da ta ji daɗi sai ta yi mata addu'a. Fa qalat laha, sai ta ce wa Aisha: a'azakillahu min azabil qabr, a'azakillahu min azabil qabr, Allah ya tsare ki daga azabar kabari. To Aisha bata taɓa jin wannan kalmar ba, to sai ta yi mata inkari akan wannan. To sai da manzon Allah ya zo sai ta tambaye shi. A farkon karo har ya ce mata a'a, daga baya kuma ta ce sai manzon Allah ya dawo ya ce mata an yi min wahayi cewa ana fitinar su a cikin kaburburansu, kafirai da waɗanda suka mutu akan abin nan, akan sabon Allah, ana fitinar su a cikin kaburburansu. Manzo Allah ya tabbatar da cewa ana fitinar su, har ma ya kasance manzo Allah idan yana sallah a cikin tahiya, in ya zo tahiya ta ƙarshe, yana neman tsari daga azabar kabari, yana neman tsari daga azabar jahannama, yana kuma neman Allah ya tsare shi daga azabar kabari kamar yadda muka sani. To wannan shi ma muhallu shahid, ba Yahudiya ce ta zo wajen Nana Aisha ta nemi taimako daga wajenta, kuma Nana Aisha ta taimaka mata duk da ba musulma bace ba. Don haka ya halatta a taimakawa hatta kafiri waɗanda ba kafirai ba ne da suke yakar musulmi kamar da muka ambata. To amma kuma ko da kafirai ne da suke yakar musulmi, aka ce ana iya taimaka musu da sharaɗin lallashin zukatansu. Idan an ga wannan kafirin duk da suna yakar musulmi amma mai kwaɗayin duniya ne, inda za a bashi wani abu daga dukiya, inda za a bashi wani abu na kuɗi ko wani abu, za a iya janyo hankalinsa, za a iya janyo ra'ayinsa ya shigo musulunci, ko alal akalla a kare musulunci da musulmi daga cutarwansa. To wannan shi ma ana iya bashi ko da yana daga cikin masu yakar musulmi ne, in dai da wannan niyyar ne. Malaman da suka faɗi haka sun yi hujja da hadisin Sayyidina Umar, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo masa kyautar kayan sawa Na alhariri, ya rarraba ma wasu daga cikin sahabbansa, ya ba wa Sayyidina Ali, ya ba wa Usama, sannan ya ba wa abin nan Umar Ibn al-Khattab guda. To Ibn Umar al-Khattab, manzo Allah ya gaya masa a wani hadisi ko a wani bayani da ya ga wasu kayan sawa ana saidawa na alhariri, har ya buƙaci manzo Allah ya saye su dan ya riƙa sawa in zai sallar juma'a ko kuma in yayi baki ya riƙa sanyawa. Sai annabi ya ce masa cewa ai wa'annan kayan ba wanda yake sanya su sai wanda ba yi da rabo a lahira. To ya ji wannan, kuma daga baya sai kuma ya ga manzo Allah ya aika masa kyautar tufafi na alhariri. To sai ya ce ai na ji abin da ka faɗa game da wannan tufafi na alhariri, to ya zan yi da shi? Sai annabi ya ce masa ba na baka ba ne dan ka sa, to ai kana da iyali, in kuma kana iya sayarwa ko kai wata buƙatar ka da shi. To sai ya aika wa wani kaninsa wannan kayan a garin Makka wanda ake kiransa Usman bin Hakim, kaninsa ne wanda mahaifiyarsu guda, mahaifiyarsu sunanta Haisama bintu Hisham bin al-Mughira. Sai ya aika masa da wannan kayan sawar. A lokacin da ya aika masa ana cikin yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, ba a yarjejeniya ta sulhul hudaybiya ba. Kuma ya aika masa wannan kayan a matsayinsa na mushiriki wanda yake suke akwai yaƙi tsakaninsu da musulmi, kuma annabi ya aika masa. Da haka suka ce kenan yana halatta in dan ka lallashi zuciyansa ne, dan ya aika masa dan ya lallashi zuciyansa, ko kuma in yana da kusanci da kai, in dai yana da kusanci da kai. Malamai suka ce in yana da kusanci da kai, dan uwanka ne na jini, to ko da yana daga cikin kafirai masu yaƙar musulmi, in ya shiga buƙata, ya shiga halin da za a iya taimaka masa, kana iya taimaka masa. Ko da ko abu abin nan yana daga cikin kafirai da suke yakar musulmi, inda yana da qaraba da kai, yana da wata dangantaka da kai, kana iya taimaka masa. Ko kuma ya kasance fursunonin yaƙi ne a hannun musulmi, an yi yaƙi ne an kamo su, sun zama fursunonin yaƙi a hannun musulmi, kafirai ne amma kuma suna hannun musulmi a matsayin fursunonin yaƙi, to su ma ana iya ba su sadaka. Kaga dai ga su mushrikai, amma ana iya ba su sadaka saboda faɗin Allah ta'ala wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kuma suna ciyar da abinci tare da cewa suna ƙaunar, suna son abincin, amma su ɗauka su bayar da shi ga miskini da kuma maraya wa asira, da kuma kafiri da aka kamo shi a wajen yaƙi. Kaga asir kafiri ne da aka kamo shi a wajen yaƙi wanda yake hannun musulmi a matsayin fursunan yaƙi, kuma Allah subhanahu wataala yayi yabo ga masu ciyar da irin wa'annan, ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suka yi hujja da wannan, ashe fursunonin yaƙi ko da mushrikai ne wanda ake kaga ai yaƙi aka yi ma har aka ci galaba a kansu, abokanan gaba ne, amma ana iya taimaka musu da abun sadaka. Wannan shine waɗanda ake iya taimakawa ko da ku ana yaƙi da su. Idan ya kasance ana lallashinsa, za a iya janyo hankalinsa ta dalilin wannan ya musulunta, ko kuma kuna da dangantaka da shi ta jini, ko kuma fursunan yaƙi ne a hannun musulmi, to ko da ko ana abokanan gaba ne wanda ake yaƙar su, to kana iya ba su sadaka. Imam Ahmad bin Hanbal a mazhabar Hanabila da kuma abin da yake shine mashhuri a mazhabar Shafi'iyya, su sun tafi zuwa ga halacci mutlaqan. Su sun ce halal ne mutlaqan ka bayar da sadaka ga kafiri, ko da ko mayaka, ko da ko abokanan gaba ne, ko da ko wanda ake yakar su ne, ko wanda suke yakar musulmi, kana iya ba su mutlaqan a wannan a mazhabar Hanabila da kuma abin da yake shine mashhuri a mazhabar Shafi'iyya. Da mazhabar Imam Malik da kuma mazhabar Abu Hanifa, su da suka ce baya halatta in dai kafirai ne abokanan gaba wanda ake yaƙi da su, baya halatta ka ba su sadaka, dan ba su sadaka taimaka musu ne. Kuma Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku taimaka, kada ku taimaka
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Allah ya ce kuma kada ku yi taimakakeniya, kada ku yi taimakakeniya akan sabo da kuma ƙetare iyaka. Kenan taimakawa kafiri wanda zai ƙara abin da zai ƙara masa ƙwarin gwiwa ya sai makamai ko ya yi wani abin da zai zo yaƙi musulmi, in kai haka kamar ka taimaka masa ne domin ya zo yaƙi musulmi, za ka samu zunubi ma akan wannan. To sai dai wannan tafsili da muka yi shine abin da yake tsaka-tsakiya, baya halatta a taimaka musu. Kafiri wanda yake abokin gaba wanda ake yaƙa baya halatta ka bashi sadaka. Amma idan akwai waɗancan abubuwa da muka ambata dan a lallashi zuciyansa, ko kuma ɗan uwanka ne na jini kafiri abokin gaba, ko kuma fursuna ne a hannun musulmi, to wannan ana iya ba su sadaka. Sai dai bayar da sadaka ga talakawan musulmi ya fi falala fiye da bayar da ita ga talakawan kafirai.
Ya fi falala. In za ka iya ba su duka, kana iya ba su, amma in dai ga su, wannan yana da buƙata, yana da buƙata, kuma ɗaya za ka iya taimakawa, to bayar da ita ga musulmi shi ya fi falala, domin taimaka masa kamar taimaka masa ne akan aikin da'a. Idan ka taimaka wa musulmi, kamar ka taimaka masa ne da abin da zai ji ƙarfin yi wa Allah da'a. Sai dai idan da waccan maslaha da muka ambata ne, to shi kuma wani abu ne daban, maslaha ta lallashin zuciya ko wani abu irin wannan. Mustahabbi ne idan mutum zai bayar da sadakarsa, hatta cikin musulmin, ya duba musulmin kirki masu takawa, mutanen kirki masu tsoron Allah, wanda ba su ɗin ba su sadakar ka kamar ka taimaka musu ne akan su yi wa Allah da'a. Wani talaka ne, in ka bashi to kamar ka ƙara masa ƙwarin gwiwa ne wajen ya samu natsuwar da zai bauta wa Allah. Ko kuma ya zama malamai ne masu karantarwa, taimaka masa da sadakar ka kamar ka ƙara masa ƙwarin gwiwa ne ya ji daɗin karantar da mutane, saboda zai samu cikakkiyar natsuwa. Ko malamai masu da'awa ko irin wa'annan ko abin da ya kama da haka. Mustahabbi ne ka bayar da sadaka ga irin wannan. Amma da a ce za ka bayar da ita ga wani wanda ba ire-irensu ba, ko da fasiki ne, shi ma ya halatta, ko da fasikin musulmi ne, in dai har ya kai matakin da za a iya taimaka masa, ba a kan aikinsa na sabo ba, a ya kai matakin talaucin da ya matalaucin ya kai masa gaba da baya, yana buƙatar taimako, to ko da ko fasikin musulmi ne, ko da taimaka masa din ba zai sa ya fasa fasikancin ba, to ya halatta ka taimaka masa. In ka taimaka masa babu laifi akan wannan. Sai dai inda za ka taimaka masa da kana mai kyautata zaton in ka taimaka masa zai daina yin wannan aikin fasikancin da yake yi, kana da kyakkyawan zato akan wannan, to yin hakan shi ma kuma abu ne mai kyau, za ka samu lada, cikakkiyar ladanka akan wannan. Ka san cewa watakila abin da ya sa shi yake yin wannan saɓan rashin kuɗi ne. Inda za ka taimaka masa da jari da zai yi sana'a ko wani abu, to zai daina yin wannan aikin laifin da yake yi. To in kana da kyakkyawan zato akan haka, to wannan taimaka masa abu ne mai kyau, kuma zai sa mutum ya samu lada mai yawa. Saboda hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Abu Huraira, wani mutum ya fito da sadakarsa zai bayar da ita, yayi alkawari zai bayar da sadaka, cewa in ya fito wanda ya haɗu da shi zai bashi sadaka. Yana fitowa sai haɗu da wata mata, sai ya bata. Ashe karuwa ce, ta fito neman karuwanci, sai ya bata sadaka. Sai ji labari cikin gari cewa jiya an bawa wata karuwa wasu sadaka ta maƙudan kuɗi masu yawa, kuma kuɗi ne masu yawa ya bata. To shikenan, kuma sai ƙudiri niyyar cewa gobe zai sake taimaka ma wani. Da goben tai kuma yana fitowa sai haɗu da wani, shi ma sai ya bashi. Ashe ɓarawo ne, gingime man ɓarawo ne, ya fito neman abin da zai sata. Sai ga maƙudan kuɗi an ɗauka an bashi, kuɗi masu yawa irin wannan. Sai ji labari ai gingime man ɓarawon nan jiya wani ya haɗu da shi ya bashi sadaka, wani bawan Allah ba a san kowa ne ba, ya ji ana faɗa cikin gari. Sai gode ma Allah akan wannan. Sannan kuma ya ƙudiri aniyar cewa kuma a karo na uku zai sake fita ya bayar da sadaka ga wanda ya haɗu da shi. Yana fita kuma sai ya haɗu da wani mutum, shi ma sai ya ɗauka ya bashi. Ashe mawadaci ne irin masu matacciyar zuciyar nan, mutum ne mai kuɗi, ya fito haka sai ya haɗu da shi kawai sai ya ɗauka, shi ma dan mutuwar zuciya sai ya karɓe kuɗi masu yawa, sai ya karɓe. Shi ma sai ya ji ana cewa ai mutumin nan mai kuɗin nan duk arzikinsa, amma jiya wani ya haɗu da shi ya bashi taimako na kuɗi masu yawa. Shi ma dai ya gode ma Allah akan wannan. Ya ce to ana cikin wannan sai wato sai aka zo aka gaya masa, ta wace hanya ba mu sani ba, manzo Allah yake faɗa a cikin hadisi, aka ce masa sadakar da ka bawa ɓarawo ci, amma sadaqatuka ala sariqi fala allahu an yasta'iffa an sarqatihi, an sariqatihi. Sadakar da ka bawa ɓarawo mai yiwa ta kange shi daga wannan satar da yake. Mai yiwa dama yana sata ne saboda larura, wannan kuɗin da ya samu sai ya daina sata. Ya ce masa kuma, aka ce masa kuma, wa amma zaniya, amma wannan mazinaciyar ita kuma fala allaha an tasta'iffa an zinaha, ita ma mai yiwa sadakar da ka bata ta daina zina. Mai yiwa matsuwa ce ta sa ta take karuwanci, rashin abinci ne, tunda akwai wanda matsuwa take sa su su yi karuwanci, don an mutu an barta da yara, an barta da iyali, an barta da iyali masu yawa, ta rasa masu taimakawa, ta rasa yadda za ta yi, in ta bar su yaran su ta gayyara, to sai ta je ta riƙa karuwanci saboda larura da ƙarancin tsoron Allah, sai ta je ta riƙa karuwanci tana ciyar da su. Akwai wanda larura take sa su karuwanci. Aka ce shi kuma wannan mawadacin, wa ammal ghani fala'allahu ya'tabiru fayunfiqu mimma atahu Allah, mai yiwa ya ɗauki darasi ya riƙa ciyar da dukiyar da Allah ya bashi.
Mai yiwa wannan ya zane masa wa'azi, ya san saboda daɗin da ya ji an taimaka masa, shi ma gobe ya yi tunanin taimaka ma wani. To kaga sai aka yi masa albishir cewa an karɓi sadakansa, duk da fasikai ya taimakawa, amma aka bayyana masa cewa babu laifi, Allah ya karɓa, kuma mai yiwa wannan sadakar ta zamo dalilin cire wa'annan bayan Allah daga sabon Allah da suke. To haka wato musulmi mai raunin imani wanda aka ga ya musulunta amma kuma wato musuluncin nashi bai yi ƙarfi ba, to shi ma ana iya bashi abin nan sadaka, ko da ko mawadaci ne, ko mawadaci ne ana iya bashi sadaka dan a kafe shi. Lokacin da aka yi fatuhu Makka, akwai da yawa sun shigo musulunci ba cikin suna so ba, sun shigo musulunci ne ba cikin ransu yana so ba. Annabi da ya gane haka, da aka je aka yi yaƙin Hunaini, ganimar yaƙin Hunaini haka ya ta ɗaukar raƙumi ɗari ɗari yana rarraba musu, raƙumi ɗari ɗari, a ba wannan raƙumi 100, a ba wannan raƙumi, har ma wasu daga cikin musulmi da suka daɗe cikin musulunci kuma ga su talakawa, ɗan abin ya zama ɗan abin cece kuce. Har manzo Allah yake bayyana musu yana ba wa mutum sadaka ba wai dan yana son shi ba, sai dai ya kare shi daga fadawa cikin wuta. To kaga wannan shi ma ana iya yin wannan, a musamman cewa musulmi ne kuma gurɓataccen musulmi, kafa ɗaya ciki ɗaya waje haka yake, ana iya haɗa kai da shi a cutar da musulmi. To ana iya bashi sadaka ta kuɗi masu yawa ko da ko mawadaci ne, don a kafe shi a janyo shi a cikin musulunci. To duka wannan ƙarƙashin wannan gabar malamai sun fitar da wa'annan bayanai da muka yi, duk da mun ja da tsawo. Da haka a nan sai mu fahimci cewa ashe shiryar da mutane, shiryar da halitta ba abu ba ne da yake tilas akan manzanni. Muna nufin shiriya ta tawfiqi, amma shiriya ta bayani, hidayatud dilala, shiriya ta bayani wannan dole ne akan manzanni, saboda ayoyin da muka karanta, ayoyin da muka karanta a baya. Sannan ana bayyana cewa shi mutum idan ya riga ya isar da sako na shari'a, to ya riga ya barrantar da zimmarsa. Ko da malami ne na addini, idan ya riga ya wa'azi, to shikenan shi ya sauke nauyin da yake kansa, ya riga ya sauke nauyin da yake kansa, sauran kuma na Allah ne subhanahu wataala. Dan Allah ya ce wa annabi laysa alayka hudahu. Da haka inda a ce zimmarsa ba za ta barranta ba, to da zama dole kenan sai ya kimsa shari'a a cikin zakatan mutane, wanda kuma wannan abu ne wanda Allah kaɗai zai iya yin sa. Haka in har ka riga kai wa'azi, kai bayani iya abin da kake iyawa, to ka riga ka sauke nauyin da yake kanka, sauran kuma na Allah ne subhanahu wataala. Allah ya ce laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah yake shiryar da wanda ya so. Allah shine wanda yake shiryar da wanda ya so. Walakin Allah yahdi man yasha, wannan kamar istidraki ne na abin da ya gabata. A yayin da Allah subhanahu wataala ya kore, a lokacin da Allah ya kore kasancewar shiriya ba ta hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shiriya ba ta hannun mutane, shiriya ta gaman katar. To a nan sai Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa shi Allah shi kaɗai ne wanda shiriyan take hannunsa, kuma shi ne wanda yake shiryar da wanda ya so. Ya kore shiriya daga hannun manzan Allah, shiriya ta gaman katar, ya kore ta daga hannun kowa. In an kore ta daga hannun manzan Allah, to min babu aura kuma min babu aula a kore ta daga hannun kowa ne wanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To bayan yayi wannan kuma sai Allah ya kawo wannan jumlar akan cewa shiriyar a hannunsa take, shi Allah. Allah shine yake shiryar da wanda ya ga dama, wanda gwargwadon yadda hikimarsa ta gudana akan wanda ya dace, wato akan wanda ya cancanta Allah subhanahu wataala ya shiryar da shi. A nan akwai tabbatar da cewa dukkanin al'amurra ƙananan su da manyan su suna hannun Allah subhanahu wataala, da ya ce walakin Allah ya hadi man yasha. Sannan akwai raddi akan yan ƙadariya da su suke ganin cewa ɗan adam shi yake cin gashin kan aikinsa, aikin ɗan adam baya da alaƙa da mashi'ar Allah. To kaga a nan Allah yana mayar musu da martani cewa walakin Allah ya hadi man yasha. Sannan akwai tabbatar da mashi'ar Allah da Allah ya ce walakin Allah ya hadi man yasha, shi Allah subhanahu wataala yana da mai, yana da mashi'a. Sannan akwai tabbatar da cewa shiriyar halitta tana kasancewa ne da mashi'ar Ubangiji, sai dai mashi'ar Allah tana bin hikimarsa ne. Duk wanda ya cancanci shiriya to Allah zai shiryar da shi, wanda Allah ta'ala ya ce Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu, Allah shine mafi sanin inda ya dace ya ajje manzancinsa, ya ajje risalarsa. Wanda kuma bai cancanci shiriya ba to Allah ba zai shiryar da shi ba. Shi yasa ya ce falamma zaghu azaga Allahu qulubahum, a lokacin da suka karkace sai Allah ya karkatar da zakatansu. Ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun Waɗanda kalmar Ubangijinka ta wajaba akan su ba za su yi imani ba, walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Ko da ko kowace irin aya za ta zo musu, ba za su yi imani ba sai sun ga azaban nan mai raɗaɗi. Dan haka wannan ya nuna cewa wanda Allah ya nufe shi da shiriya to shi ne zai shirya, wanda kuma Allah bai nufe shi da shiriya ba saboda bin wasan zuciyarsa da kuma karkacewa hanyar da ta dace, saboda wato karkacewa hanyar Allah, hanyar da Allah ya aiko manzanni da ita, to shi kuma Allah ba zai yi masa gaman katar da shiryansa ba. Allah ta'ala ya ce walakin Allah ya hadi man yasha, sai dai Allah shine yake shiryar da wanda ya so. Ya ce wa ma anfaqtum min khairin fali anfusikum, kuma duk abin da kuka ciyar na alkhairi to domin kawunan ku ne. Abin da ka ciyar ba dan ba Allah ka taimakawa ba, ba ka ciyar da Allah ba ne, ba ka taimakawa Allah ba ne. Allah subhanahu wataala ba wani abin da zai amfana da shi daga sadakarka. Duk abin da ka bayar na sadaka domin amfanin kanka ne. Abin da ka ƙi bayarwa kuma kanka ka haramtawa. Abin da ka hana kai rowa to kanka kai wa rowa, ba Allah ba subhanahu wataala. Wannan ma ɗin da ta zo a cikin wa ma anfaqtum shartiya ce, saboda jawabu sharti din ya zo tare da fa'un da aka ce fali anfusikum. Shirin ɗin nan ma ɗin shartiya ce. Faɗin Allah ta'ala min khairin, wannan bayani ne na ma ɗin shartiya, domin ita ma shartiya mubhama ce, tana buƙatar bayani. Da haka wannan man ɗin, abin nan min khairin, wannan min ɗin ita ce ta zo a matsayin bayani a gare ta. Ai ayya khairin tunfiqunahu fali anfusikum, duk wani alkhairi da kuka ciyar da shi to ku yi hakan ne dan kanku, sakamakon wannan kanku zai koma. Abin da ake nufi da alkhairi a nan shi da duk abin da aka bayar da shi dan Allah na dukiya, duk abin da aka bayar da shi na dukiya ko wani abin amfani, ko dukiya ko amfani, ka amfanar da wani, duka wannan alkhairi ne. Ka taimaka ma wani da wata hanya ta amfani, ka amfanar da shi ko ka bashi wani abu na dukiya, to duk wanda ya yi wannan to ya yi hakan ne dan kansa. Da Allah ta'ala ya ce fali anfusikum, wannan fa'un din rabita ce li jawabi sharti. Aljar wal majrur din khabar ne, mubtada din sa mahzuf ne, zaka kaddara shi da fahuwa li anfusikum. Wama yake cewa menene? Wama tunfiqu min khairin fali anfusikum, ay fahuwa li anfusikum, sai ya zama ma'anansa wa laysa li ghairikum, ma'ana abinda za ku ciyar na alkhairi dan kanku ne ba dan waninku ba. To anan sai mu fahimci cewa ashe ayyukan da bayi, ayyukan da 'yan adam suke aikatawa ba a ɗaukan su a karkatar da su zuwa ga wasunsu. Ba za ka yi aiki ba a ɗauka a ba wani, ba za ka yi aikin alkhairi ba a rubuta a cikin littafin wani. Dan ya ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, duk abin da kuka ciyar na alkhairi to domin kawunan ku ne. Da haka da wannan ayar tana daga cikin ayar da malamai suke hujja da ita akan rashin halaccin bayar da sadakar aikinka zuwa ga wani, zuwa ga mamaci. Ka yi aikin sadaka ko ka yi alkhairi ko kana ka ce ka bayar da wannan ladan ga wani mamaci. Malamai suka ce wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suke kafa hujja da ita, da ire-iren ayoyin da Allah yake cewa Allah laysa lil insani illa ma sa'a, mutum baya da wani abu na sakamako sai abin da ya aikata. Ba za ka samu sakamako ba sai na abin da ka aikata, da sauran ayoyi ire-iren wa'annan da suke hujja da su akan cewa ba za ka yi aiki na alkhairi ba sannan kuma a rubuta ma wani wannan ladan, ko da ko ka ce ka bashi to ba za a rubuta masa ba. Wannan shine ra'ayin Imam Al-Albani da wasu daga cikin malaman hadisi. Wasu daga cikin malamai irin su Usaimin, su Ibn Baz da sauransu, su kuma sun tafi akan cewa ayar ba ta zama dalili, musamman shi Usaimin yana cewa ayar ba ta zama dalili akan hana yin sadaka ga waninka bayan mutuwarsa. Abinda ba ta zama hujja akan wannan. Abinda ayar take bayyanawa shine duk abinda ɗan adam yayi to haƙƙinsa ne. Shi da abinda ayar take nunawa, duk abinda kai haƙƙinka ne, naka ne, haƙƙinka ne. In ka ce ka ba wani to shikenan, dama haƙƙinka ne. In ka ce ka sadakarwa wani, a ba a rubutawa wani ladan, to shikenan sai a rubuta ma wani, tunda haƙƙinka ne ka ba wani. Yace shi yasa aka samu hadisai da suka zo suna magana akan halaccin yin sadaka ga mamaci, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, kissar mutumin nan da ya zo ya ce ya manzan Allah, ya ce ya Rasulullah, inna ummi ftutilat nafsuha, ya ce mahaifiyata ranta ya fita, ma'ana ta yi irin mutuwan nan fuja'atun, irin mutuwa ɗin nan fuja'a wadda take zuwa wa mutum kwatsam haka. Ya ce wa uraha law takallamat tasaddaqat, ce ni ina ganin inda za ta yi magana, inda Allah ya ba ta ikon ta yi magana, to da ta yi sadaka. Afa atasaddaqu anha, shin zan iya yi mata sadaka?
Qala, annabi ya ce na'am, tasaddaq anha, kai mata sadaka babu laifi. To haka kuma hadisin Sa'ad ibn Ubada radiyallahu anhu, yana wajen bulaguro, baya nan mahaifiyarsa ta rasu. Da ya dawo yake tambayar manzon Allah zai iya mata sadaka da lambunsa? Annabi ya ce eh, ya bayar da lambunsa a matsayin sadaka ga mahaifiyarsa, Allah ya kai mata lada. Ana hadisi, shi ma hadisin Bukhari ya fitar da shi da wasu daga cikin malaman hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Kenan suka ce ayar ba ta nuni zuwa ga hana yin sadaka wa waninka. Abinda ayar take nuni zuwa gare shi shine abinda dan adam ya aikata ba za a ɗauka a rubuta ma wani ba sai da izininsa. Kenan mas'ala ce khilafiya tsakanin malamai. Ina jin mun tattauna mas'alar akan ayoyi da muka bi ta kansu, ayoyin hajji, ayoyin aikin hajji idan ba a manta ba, na tattauna matsalar a can, yanzu ba sai mun faɗaɗa bayani a kai ba. Akwai wanda suka yi itlaƙi, suka ce a duk wani aikin alkhairinka idan har ka ce ka bayar da shi ga wani, shikenan ya zama Allah zai rubuta masa lada. Duk wani aikin alkhairinka, in kai sallah, in kai azumi, in kai aikin haji, in kai duk wani aikin alkhairi da kai kana sadaukar da shi ga wani, to Allah zai rubuta masa lada. Su mutlaqan suka tafi akan. Akwai kuma wanda suka ce a'a, sai in aikin da yake karɓan niyaba ne, aikin da koda da ranka ne wani zai iya yi maka. Kasa akwai aikin da bai karɓan niyaba. Yanzu ba za ka ce za a zo sallah azhar ka ce baka da dama, wani da Allah in ka je ka yi azhar ka hada da tawa, ba zai yi ba. Kaga ita sallah ba ta karɓan niyaba, ina fata an fahimta. To amma wani akwai abubuwan da kana iya wakilta wani ya yi maka, ko akwai wani abu kana iya wakilta wani, wata ibada ce amma kana iya wakilta wani ya wakilce ka yi maka. To suka ce duk aikin da yake karɓar wakilci kana iya wakilta wani, to kana iya yin sa da nufin Allah ya kai ma wani lada kuma ya kai masa. Amma aikin da baya karɓan wakilci to ba za ka yi shi ba sannan Allah ya kai ma wani wannan ladar. Wasu kuma suka tafi akan cewa sai in mutumin da zaka ba wa sadakar ladan yana da alaka da kai ta jini, mutumin da yana cikin magadanka, idan ka ba shi sadakar ladan, ladan zai kai gare shi. Wasu kuma suka ce sai idan mahaifanka ne da suka haife ka, wanda shine ra'ayin Albani wanda ne ishara zuwa gare shi a cikin Ahkamul Jana'iz. Lokacin da muka yi karatun Ahkamul Jana'iz mun bai ta kan mas'alar kuma yi dogon bayani akai in ba ku manta ba, wanda shine ya karfafi wannan, ya kawo maganganun sauran malamai da suka tafi akan wancan ra'ayi, amma kuma ya kawo dalilai masu ƙarfi da ya ƙarfafa wato wannan ra'ayin nasa da kuma goyon bayan manya-manyan malamai da suka gabata akan wannan. Da haka wannan ra'ayi na ƙarshe yana da ƙarfi matuƙa. Allah ta'ala ya ce wa tunfiqu min khairin fali anfusikum, duk wani abu da kuka ciyar na alkhairi to domin kawunan ku ne. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, kuma ba za ku ciyar ba sai dan neman yardan Allah. Nan korewa ce amma ma'anan ta hani, ai la tunfiquna infaqan yanfa'akum illa mabtaghaytum bihi wajha Allah. Ko kuma wato ba za ku ciyar da wata ciyarwa ba wadda za ta yi muku amfani sai fa ciyarwar da kuka yi ta dan neman yardan Allah, sai ciyarwar da kuka yi ta dan ku samu fuskar Allah, dan ku ga fuskar Allah a cikin aljanna. Amma duk wata sadaka da kuka yi domin neman wani abu ba Allah ba, ba fuskar Allah ba, to wannan ba zai amfani wanda ya wannan aikin ba. Da haka idan ka yi sadaka ba dan Allah ba, to Allah ba zai baka sakamakon wannan sadakar ba, sai dai ka yi hasaranta. Da Allah ta'ala ce illa ibtigha'a wajhillah, sai dan neman fuskar Allah ba dan wani abu daban ba. Wajhullahi anan da Allah ya ambata, abinda ake nufi da shi alwajhul haqiqi, fuska ta haƙiƙa. Domin dukkan wanda ya shiga aljanna to zai ga fuskar Allah a cikin aljanna. Duk wanda ya shiga aljanna zai ga fuskar Allah. Ya ganin fuskar Allah ya fi komai daɗi a cikin aljanna, kamar yadda wato dalilai suka nuna. Sannan akwai nuna cewa wato ciyarwa wadda aka yi ta dan Allah, ciyarwar da aka yi wato wadda aka yi ta ba dan Allah ba, to ba za ta amfanar da wanda ya yi ta ba. Da ya ce wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, wanda ya ciyar da dukiyarsa ba dan Allah ba, to ciyarwa ba za ta amfane shi ba, sadakar ba za ta amfane shi ba. Sannan akwai tambihi game da ikhlasi, cewa duk abin da mutum zai yi sadaka ne ko menene, to ya tabbatar cewa yayi dan Allah, ya tabbatar cewa yayi dan Allah domin wannan aikin da yayi ya amfane shi. Da Allah subhanahu wataala ce wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah. Da haka infaqi Galibi mutane suna yin sa ne, mutum ya ciyar da dukiyarsa dan ya bayyana, dan ya shahara. Da yawa suna ciyar da dukiyarsu ne dan su shahara a san su, wasu kuma dan a yabe su, wasu kuma dan a ce wane mai abin nan, a ce ai wane mai kyauta ne, wasu kuma dan su karkato da fuskokin mutane zuwa gare su, a waiwaye su a ce shi wannan da ya wannan abin wane ne, dan to ya karkato da idanuwan mutane zuwa gare shi. To duk wanda ya sadaka dan wa'annan dalilan, sadakar ba za ta amfane shi ba. Sadakar da za ta amfani mutum kadai ita ce wadda aka yi ta dan neman yardan Allah. Sannan a cikin ayar akwai tabbatarwa Allah sifa ta fuska subhanahu wa ta'ala, da ya ce illa ibtigha'a wajhillah. Ahlus sunna wal jama'a suna cewa inna lillahi subhanahu wa ta'ala wajhan haqiqiyan, Allah subhanahu wa ta'ala yana da fuska ta haƙiƙa, mawsufan bil jalali wal ikram, fuskar da Allah yake sifata ta da girma da kuma karramawa da daraja, wadda ba ta kamantacceniya da fuskar halitta, dan shi Allah laisa kamislihi shay'un, ba wani abin da yake kama da shi. Sannan sifa ta fuska tana daga cikin sifatu zatiya al-khabariyya, sifofi na zati wanda labarin su aka bamu, sifatu zatiya al-khabariyya. Su kuma as-sifatu zatiya al-khabariyya su ne wato as-sifatu allati lam yazal wa la yazal muttasifan biha, su ne sifofin da Allah bai gushe ba kuma baya gushewa yana masu sifatuwa da su. Wanda in kai dan adam ne aka baka irin wannan sifar, za ta zama wata gaba ce a tattare da kai, za ta zama wata gaba ce a tattare da kai. Amma sifar a tattare da Allah ba wanda zai iya bayyana maka kaifiyarta. Idan Allah ya ce yana da sifa kaza, sai ka tabbatar wa Allah wannan sifar, amma ba za ka san yaya kaifiyar take ba. Don haka ahlut ta'til su da suka zo wannan sifar sai suka yi inkarinta, suna inkarin cewa Allah ba ya da fuska ta hakika. Da haka su sun tafi akan cewa abinda ake nufi da wajhullahi a nan shine as-thawabu, sakamakon Allah, ladan Allah. Haka suka fassara as-thawab, dan ba sa ma yadda su ce yardan Allah, dan da yawa daga cikin su ba su yarda da Allah yana da sifa ta yarda ba. Da yawa daga cikin su hatta asha'ira ba sa yarda cewa, ba su yarda cewa Allah yana yarda ba, ba su yarda cewa Allah yana ƙi ba, ba su yarda cewa Allah yana so ba. An gane sifa ta muhabba, duka suna kore ma Allah wa'annan sifofin. Da haka ba za su ma fassara shi da yardan Allah ba, ba sa fassara shi da wannan, sai da su ce sakamako, as-sawab, illa ibtigha'a wajhillah, ay illa ibtigha'a sawabillah, suna yi ne dan neman me sakamako a wajen Allah, haka suke fassarawa. To amma kaga wannan fassara ta saba wa lafazi na Alkur'ani, ta kuma saba wa sunnar Annabi, kuma ta saba wa ijma'in salaf. Abu na farko, shi sakamako ba a sifata shi da aljalali wal ikram, ba za a sifata athawabu da aljalali wal ikram ba. An gane ko? Ba a ce wa lada zul jalali wal ikram, a ce wannan lada ce zul jalali wal ikram. Amma fuskar sai Allah ya ce wa yabqa wajhu rabbika zul jalali, dan ya nuna sifa zul din sifa ce ta alwajhu. Da ya ce wa yabqa wajhu rabbika, sai aka kawo zul jalali, dan ya zama sifa ce ta me, ta wajhu, ba a ce zil jalali ba, ba yi masa kasara ba, dan ya zama sifa ta rabbika, sai aka masa damma, aka kawo shi da wawun. Zu din yana cikin asma'ul khamsa, sai aka sa masa wawun. A gane ko? Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, sai Allah ya sifata fuskarsa cewa fuska ce ma'abuciya jalala da karamci. To ba a sifata as-sawab da wannan sifofin, ba a cewa as-sawabu zul jalali wal ikram, ba zai yi a yi haka ba. Wannan kenan. Don haka abinda malaman sunna as-salaf suka tafi akai irin su Imam Malik shi ne abin da yake tabbatacce, sifofin Allah da ya tabbatar wa kansa to a tabbatar masa da su ba tare da kai kwatantawa ba, ba tare da kai kayyafawa ba, ba tare da kuma mai yi masu tawili ba, kuma ba tare da korewa ba. In an tambaye ka kaifiya sai ka ce wato wannan abu ne da muka fawwala shi zuwa ga Allah, dan Allah bai bayyana mana kaifiyar yadda fuskarsa take ba. Allah bai bayyana mana kaifiyar, amma tunda ya faɗa za mu tabbatar masa da sifar da ya tabbatar wa kansa. Sannan a ciki akwai tabbatar da cewa za a ga fuskar Allah a cikin aljanna, da ya ce illa ibtigha'a wajhillah. Alqur'ani ya tabbatar da haka, sunna ta tabbatar da haka, ijma'i na salaf Ya tabbatar da haka. Alqur'ani ya ce wujuhun yawma idhin nazira ila rabbiha nazira. Wasu fuskoki a ranar alkiyama nazira, suna duba, nazira suna duba, ila rabbiha, zuwa ga ubangijinsu, nazira suna haske. Wujuhun yawma idhin nazira, wasu fuskoki a wannan ranar suna masu haske, suna sheki, ila rabbiha nazira, zuwa ga ubangijinsu, suna masu kallo, suna duba zuwa ga ubangijinsu. Malamai suka fassara wannan ayar ana nufin suna duba zuwa ga fuskar ubangijinsu. Da kuma Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, ga waɗanda suka kyautata suna da kyakkyawa hadda ƙari. Manzo Allah sai ya fassara az-ziyada ɗin nan shine an-nazru ila wajhillah, duba zuwa ga fuskar Allah. Hadisi Muslim ya fitar da shi, hadisin abin nan Muslim ya fitar da shi, hadisin Suhaib bin Sinan, ya ce ziyada ɗin nan ana nufin duba zuwa ga fuskar Allah. Sunnar manzo Allah ta tabbatar da haka. Daga ciki akwai hadisin annabi da yake cewa innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatal badri la tudamuna fi ru'yatihi. Lace lalle ku za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wata a ranar 14, ba za ku yi abin nan wato turnutsutsu da juna ba wajen ganinsa, ba wanda zai ce wani ya kare masa, kamar yadda kuke ganin wata. Wannan ana kwatanta ganin da gani, gani da gani, ba wai abin sifatawa da abin sifatawa ba. Ana kwatanta Allah da wata ba ne, ana kwatanta yadda kuke ganin wata, to haka za ku ga Allah subhanahu wataala a ranar alkiyama ba tare da wani ya kare ma wani ba. Haka wannan hadisin muttafaqun alaihi da Bukhari da Muslim, hadisi na Jarir bin Abdullahi al-Bajali. Ijma'i na salaf shi ma ya tabbatar da haka. An nakalto ijma'i daga mutum ba mutum ɗaya ba, malamai da yawa sun nakalto ijma'in salaf akan cewa za a ga Allah a ranar alkiyama, za a ga fuskar Allah a ranar alkiyama, yan aljanna za su gani a cikin aljanna. Allah zai tambaye su kuna da wata buƙata? Su ce ba mu da wata buƙata, ka ba mu hasken fuska, ka kama aljanna, ka raba mu da azabar wuta, ba mu da wani buƙata. Sai Allah ya bayyana fuskar sai su ga Allah subhanahu wataala, wanda wannan kuma yafi komai, yafi aljanna ma da abin da yake cikin ta daɗi. Allah ya ce wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, ya ce wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, duk abin da kuka ciyar na alkhairi to za a cikan kashi zuwa gare ku, za a cika muku shi. Shi ma wannan ma din shartiyya ce. Me yasa muka ce shartiyya ce? Saboda wato jawabu sharti din an kawo shi majzum, an ce yuwaffa ilaykum, shi majzum ne bi hasfi harfil illa, wanda harfil illa din shine alif. Yani ayyi khairin tunfiqunahu min al-a'yan wal manafi qalilan kana aw kathiran yuwaffa ilaykum min ghairi naqsin. Allah subhanahu wataala ya ce duk wani abu na alkhairi da kuka ciyar na wani abin amfani ne ko wani dukiya ko wani abu irin wannan, kaɗan ne ko mai yawa, a sirce kuka yi ko a bayyane ko a ɓoye, to Allah zai cikanka muku shi ba tare da tawaya ba a duniya da lahira. A duniya wannan ciyarwan za ta zama sababin tsarkake dukiyarku, sannan kuma tarihin ka yayi kyau, ba za a kafa maka mummunan tarihi ba a matsayin cewa wani maruwaci ne. Tarihin ka zai yi kyau, za a riƙa ambatonka da abubuwa na alkhairi. Wannan shine sakamakon da zaka samu a duniya, dukiyar kuma a tsare ta, a tsaftace ta. Sannan sakamakon da zaka samu a lahira shi da zaka samu sakamako mai tarin yawa daga wajen mahaliccinka idan ka ɗauki dukiyarka ka ce da ita fi sabilillah. Zaka samu sakamako mai yawa, alhasanatu bi ashri amsalha, zaka samu sakamakon kyakkyawa ɗaya a linka maka ita sau 10, ila 700 dha'fin ila adhafin kasira, har zuwa linkin 700, har zuwa linkin balinki gwargwadon ikhlasin mutum. Sannan a ciki akwai nuna cewa ɗan adam idan ya aikata alkhairi, musulmi idan ya aikata alkhairi ba a rage masa komai daga abin da ya aikata. Da ya ce wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, za a cikan ka muku shi cikakke, ba za a rage ba, sai dai a ƙara maka, a lillinka maka gwargwadon ikhlasi. Sannan a ciki akwai ishara zuwa ga cewa ciyar da haramun, ciyar da dukiya ta haramun, Allah baya karɓan wannan ciyarwa. Idan mutum ya sadaka, ya ciyar da dukiya wanda ya same ta ta hanyar haram, Allah ba zai karɓa ba. Dan ya ce min khairin wa ba tunfiqu min khairin. Fuskar wannan shine haram ba alkhair ba ne. Haram, abin da yake haram ba khairin ba ne, bal huwa sharrun. Haram bai zama khair, sai dai zama shar. Shi kuma Allah ce wa ma tunfiqu min khairin, abin da kuka ciyar na alkhairi ba na sharri ba. To dukiyar haram sharri ce da aka ciyar da ita Baya sa mutum ya samu sakamako. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Sannan ku ba za a zalunce ku ba, ay la tunqasuna shay'an minhu, ba za a rage muku komai ba, ba la tunqisuna shay'an minhu, ba za a rage muku wani abu ba na wannan ciyarwar da kuka yi. A nan akwai korewa Allah zalunci a wajen bayar da sakamako. Allah baya zalunci. Allah ba zai zalunce ka ba ya baka abin da ba shine aikinka ba. Allah zai baka sakamakon aikinka har da ƙari a kai, a lillinka maka shi linkin ba linkin. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa antum la tuzlamun, ko ba za a zalunce ku ba. Korewa Allah zalunci da yayi, Allah da ya korewa kansa zalunci, to wannan zai lazumta masa kamalar adalci. Domin duk sifar da Allah ya korewa kansa, to wannan zai lazumci tabbatar masa da kamalar kishiyarta. Da haka tunda ya Allah ya korewa kansa zalunci, to wannan kuma zai tabbatar masa da kamala ta adalci. Dukkan wanda ya tsaya ya tadabburin wannan ayar mai daraja zai ga cewa tana daga cikin ayoyi waɗanda suka, wato wanda suke ajma, tana cikin ajma'ul ayat, ayoyi wanda suke gamammu, wanda suka zo domin zaburarwa game da ciyar da dukiya a cikin hanyar Allah. In muka lura a ciki an maimaita kalmar tunfiqu har sau uku, tunfiqu, tunfiqu, tunfiqu har sau uku, dan a nuna himmantuwa da abin da kalmar tunfiqu take nunawa. Tunfiqu, tunfiqu, tunfiqu aka maimaita har sau uku. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah wa ma tunfiqu min khairin, aka yi ta maimaitawa har sau uku. Sannan aka zo da wannan tunfiqu din da sigar sharadi a gurere guda biyu dan a nuna lazimi tsakanin ciyarwar da sakamako. Tabbas idan ka ciyar to zaka samu sakamako. Sannan kowace jumla aka zo da ita mustaqilla bi ba'dil ahkam, kowace jumla sai ta zo tana mai cin gashin kanta da wasu hukunce-hukunce na daban. Kowace jumla da ta zo sai ta zo da wani hukuncin da wata jumlar ba ta zo da shi ba, dai ya zamo an sauƙaƙa wajen ka kiyaye, ka hardace, ka yi ta'ammulin abin da ayar ta zo da shi na ma'ana. Sannan kuma ayar ta riƙa gudana akan harsunan mutane magudanar misali, al'ummomi su riƙa ɗaukanta suna karantarwa jailan ba'da jail, wato al'umma bayan al'umma. A taƙaice Allah ya ce laisa alayka hudahum, ciyar da su ba akan ka yake ba, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shi da yake shiryar da wanda ya so. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, duk wani abin da kuka ciyar na alkhairi to domin kawunan ku ne. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, kun ba za ku ciyar da ciyar wadda za ta amfane ku ba sai wadda kuka yi dan neman yardan Allah. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, duk wani abu da kuka ciyar na alkhairi to za a cikanka muku shi, wa antum la tuzlamun, sannan kuma ku ba za a zalunce ku ba. Sai ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ya ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim. Bayan abin da ya gabata sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya zo da wannan ayar domin ya kwadaitar, ya zaburar akan ciyar da dukiya, wato wadda aka yi umarni a yi a fuskoki na alkhairi. Sai Ubangiji ya khassase wata ta'ifa ta mutane, ta muminai da ambato, wanda ya umarni a karkatar da wannan ciyarwan zuwa ga ire-iren wa'annan mutane wanda su ne suka fi kowa cancantar su samu taimakonku, su ne suka fi kowa cancantar su samu ciyarwanku. Wanda wannan ta'ifa ɗin Allah subhanahu wata'ala ya siffasa su da sifofi har guda shida. Wannan ta'ifa da Allah ya umarni a karkatar da sadakoki zuwa gare su, in za ka bayar da sadaka ka bayar da ita zuwa gare su. Allah subhanahu wataala ya ambace su da sifofi har guda bakwai, wanda wa'innan sifofin za su zaburar da ma'abuta hankali zuwa ga gaggawa, zuwa ga taimakawa ire-iren wa'innan bayan Allah, don a toshe musu buƙatar su saboda matsayinsu da amfaninsu a cikin al'umma. Alƙur'ani ya ci gaba da mana bayani, ya ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. A nan bayani ne na inda za mu sarrafa dukiyarmu Idan muka tashi za mu ciyar, to ga inda za mu sarrafa ta. Kamar mai tambaya ne ya yi tambaya, Allah subhanahu wa ta'ala ka umarce mu mu ciyar da dukiyarmu, to ina ya fi cancanta mu sa ta, inda ya fi zama alkhairi? Sai Allah ya ce lil fuqara'i, ku bayar da ita ga wasu talakawa, ku bayar da ita ga wasu talakawa, ko kuma ga talakawan nan, dan an kawo shi ne ma'arifa, lil fuqara'i, ga talakawan nan. Akan wannan sai ya zama lafazin lil fuqara ko da ya zama muta'alliqun ne bi qawlihi ta'ala tunfiqu da ya gabata a baya, wa ma tunfiqu min khairin, ko kuma ya zama muta'alliqun ne bi mahzuf taqdiruhu al infaqu aw as-sadaqatu lil fuqara, ciyarwanku ko kuma sadakokinku to ku bayar da su zuwa ga talakawan nan. Al fuqara jam'u faqir ne. Faqir shine wanda yake ba komai a hannunsa na dukiya. Ana hada shi da miskini a wasu ayoyi. To idan aka hada kalmar faqir da miskin sai zama kowanne yana da ma'anansa daban. Faqiri shine wanda bai da komai a hannunsa, ko kuma wanda yake da ƙasa da rabin bukatarsa. Shi kuma miskini shine wanda yake da sama da rabin bukatarsa, wanda bai samu dukkanin abin da zai wato biya masa bukatunsa ba na yau da kullum. Don haka idan suka haɗu su duka biyun, kowanne ga ma'anar da yake bayarwa, amma idan kowanne ya zo to yakan wakilci ɗayan. Idan kalmar faƙir ta zo takan wakilci miskini, ya zama da faƙir da miskin duka ta zama ma'anansu ɗaya ana. In kalmar masakin ko miskin ta zo to takan zamo da ita da ma'anar alfaƙir duka ma'anansu ɗaya a wannan gurin. Da haka suna daga cikin kalmomin da iza ijtama'at iftaraqat wa iza iftaraqat ijtama'at. Suna daga cikin kalmomin da in ka hada su za su rabu, in ka raba su za su haɗu. Ina ba ta fahimta. In ka hada su sai su rabu, sai zama kowa ma'anansa daban. In ka raba su kuma sai su haɗu. Wannan yana daga cikin kalmomin da suke da wannan ma'anar. Ala wannan yana nuna maka balaga ta harshen Larabci. Yana daga cikin fa'idar ɓoye muta'allaq ɗin da muka ce muka yi ta kaddara shi, ko ka mu ce muta'allaq ɗin shine wa ma tunfiqu, ko kuma muta'allaq ɗin shine mahzuf ne. Me yasa aka ɓoye muta'alliq ɗin? Suka ce dan a koya wa muminai ladabin idan zaka ba wa miskini sadaka ba sai ka ce masa karɓi zakka ko sadaka ba, ma'ana ba sai ka ambata masa sunan sadaka ba, ba sai ka kira kana bashi da ya san menene, ba sai ka ga mashi ingo sadaka ba. Dan faɗar haka zai ji kamar wani abu na haka kaskanci kaskanci a tattare da shi. To kana iya saka yi sadaka, ya ce lil fuqara, sai ba a kira sunan sadakar ba, ba a ce tasaddaqu ko wani abu irin wannan ba, ba a ce al infaqu aw sadaqatu lil fuqara ba. To kai ma ba sai ka ce ingo sadaka, ba sai ka kira sunanta ba idan zaka bashi, kawai bashi. Ina fata fahimta, tunda mabukaci da shi ya san me ka bashi, kuma kai ma ka san me ka bashi, kuma Allah ma ya san me, Allah ma ya san me ka bashi. Da haka suka ce wannan yana daga cikin hikimar, kuma yana daga cikin hikima ta balaga ta Alkur'ani a takaita zance irin zancen da ma'anarsa za ta fito a cikin siyaki. Imam al-Qurtubi yake cewa abinda ake nufi da wa'annan al-fuqara din na an kawo shi ma'arifa lil fuqara, ya ce su ne fuqara'ul muhajirin, talakawa na muhajirai wanda suka yi hijira min Quraish wa ghairihim, daga Qurayshawa da wanda ba Qurayshawa ba. Yace amma duk da haka ayar tana kunsar duk wani wanda ya karɓi irin sifar su tun yanzu da yake magana, ya ce har ƙarshen zamani, tun daga lokacin da ayar ta sauka har zuwa ƙarshen duniyar, ayar tana aiki akan wa'annan da ta sauka dan su, sannan kuma tana aiki akan dukkan wanda ya dace da irin sifar su. An keɓance ayar da talakawa na muhajirai da ambato, aka keɓance su da ambato talakawa wanda suke yi hijira, saboda wato ba wasu talakawa irinsu a wannan lokacin, wanda su ne ake kira Ahlus siffa, Ahlus suffa, kudajen Ahlus suffa, wanda an ce yawansu ya kai su 400, da yawansu zai kai ya kai 400, kamar yadda shi Qurtubi yake kawowa. To ya kasance suna baro garuruwansu su zo a matsayin talakawa, ba su da dukiya, ba su da dangi. Dukiyarka da komai da iyalinka da danginka ka baro su a garinku, ka yi hijira ka zo baka da kowa, baka da masauki. To sai aka gina musu wani guri a ɓangaren arewacin masallacin manzon Allah, aka keɓance musu wani guri wanda in baƙo ya zo ya yi hijira baya da masauki a nan zai sauka. Ana kiran gurin suffa, ana ce musu ashabu suffa, wanda suka zauna a gurin. Da yawa daga cikin sahabbai sun zauna a wannan gurin. To ayar akan su ta sauka, sadakokinku ku riƙa bayar da ita ga wa'annan bayan Allah. Amma kuma ayar amma ce ta ga mai dukkan wanda ya samu sifa irin tasu. Allah ya ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, ku riƙa bayar da sadakokinku Ga talakawan nan da aka tsare su a cikin hanyar Allah. Me ake nufi da an tsare su a cikin hanyar Allah? Aka kawo shi lil majhul dan me? Me ake nufi da kuma fi sabilillahi? Da sauran bayani insha Allah in muka zo darasi mai zuwa za mu tashi daga kan wannan. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.